الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kamar yadda aka shina, yau muna 28 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo shida ko? Yau 7 ga watan 4, 2024. A wannan makaranta ta Zamzam Islamic College za mu gabatar da tallafi na Happy Sallah Gift, wato bayar da gudunmawa ta ranar sallah ga iyayen marayu, wanda Light of Orphans Foundation suka ɗauki nauyi tare da haɗin gwiwa na Zamzam Educational Initiative, domin gabatar da wannan tallafi na sallah da faranta rai ga iyayen marayu. Kamar yadda muka shina, aya 24 Alkur'ani ta yi kira da a tallafa wa marayu, ko a kula da su, ko a kula da haƙƙinsu, ko a kyautata musu. Sannan kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu tarin yawa sun yi magana kan mahimmancin kula da marayu. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana falalar haka. Daga ciki akwai kusanci da shi a cikin Aljanna Firdaus ranar alkiyama, cewa tsakanin mai kula da maraya da inda manzon Allah yake bai fi tsakanin wannan, wato ɗan yatsa da wannan ɗan yatsan manuniya da ta tsakiya ba. To wannan falala ta sa muke ta wayar da kan mutane da kira akan su fito da abin da Allah ya musu na arziki na wadata su tallafa wa na ƙasa. To wannan jama'a ƙarƙashin wannan Light of Orphans Foundation muka ba su shawarwari na abin da ya kamata su yi, na cewa akwai buƙatar tallafin sallah, wanda suka amince cewa a siyo atamfofi da kuma mai lita 1 da shinkafa da kuma nama. An yanka raƙuma guda biyu domin bayar da tallafi na naman sallah ga waɗannan, san kuma da kuma kuɗi 10,000 10,000. Kowace uwar mareniya za a ba ta kuɗi 10,000. Wannan kuɗi 10,000 da za a bayar nata ne. Kuɗin nan da za a bayar 10,000 naku ne. Ko ɗan aike ba ce ku ba shi la'ada ba.
A saurara, a saurara.
Wannan 10,000 da za a bayar naku ne. Yawwa.
Nan bayan suna ji. Wanda ya 10,000 da za a bayar naku ne.
10,000 nan naku ne. Ko ɗan aike ka ku bashi tallafi. Ba tukuicin ɗan aiki. Sannan ga shinkafa 10 kg, ga mai lita 1, ga kuma atamfa ta sallah, ga kuma nama na raƙuma aka yanka girka-girka guda biyu domin wadatarwa. So muna godiya a madadin wannan foundation, wanda na yi wakilin su, yau suka ce ni tun da gani na wakilce su. Wannan aiki da aka yi, an sai atamfofi ga su nan, an sai mai, an ko ba da tallafin 10,000 10,000, an kuma sai wannan shinkafa wato 10 kg da kuma raƙuma da aka yanka guda biyu, wanda kuɗinsu ya kai kusan yanzu miliyan 8 aka kashe da 950,000. Wanda kuma waɗanda za su amfana da wannan shine marayu, iyayen marayu guda 200. Kuma gashi an ɗauko su daga gurare daban-daban. Da farko akwai daga Hisba, sannan akwai daga Mazaf Foundation, akwai daga Yamusa Foundation, akwai kuma daga makarantar Malama Rukaya Abbas, akwai Usmaniya Foundation for Orphans, akwai iyayen marayu na Air Aqua Foundation, akwai kuma wata ƙungiya daga barista, ita ba sa sunan ƙungiya ba, Tallafin Alkhairi Foundation, akwai George, shi ma wato alkali na hukumar Hisba, wanda akwai marayu da suke zuwa gurinsa, akwai chairman na Zamzam Foundation, akwai kuma wato Dax daga Hisba, akwai kuma makarantar Malama Lubaba, akwai kuma ƙungiyoyin marayu na Rijiyar Lemo, akwai daga makarantar Bagadawa, akwai daga wato Makka Hospital Foundation, akwai kuma makarantar Sa'adatu Rimi ko Foundation da ke ƙarshen Dr. Umar Faki, akwai kuma daga ɓangaren ƙungiyar kula da marayu na Sanata Umar Muhammad, amma sanatan ba mai ci ba. Akwai kuma daga ɓangaren shi ma makarantar Rashid, akwai kuma daga ɓangaren Zamzam College, akwai daga makarantar Malam Anas Madabo, akwai daga makarantar Salisu Ali Gwale, akwai daga makarantar Jamilu Ajiya, Akwai daga makarantar Mustapha Mustapha, akwai daga makarantar Umu Zara, akwai kuma daga makarantar abin nan. To haka dai ga sunan dai har an haɗa sun kai 200 cif cif waɗanda za su ci moriyar wannan wato tallafi. Muna fata waɗannan iyayen marayu da aka ba su wannan tallafi, muna fata Allah ya sa ya zame musu alkhairi. Kuma an yi wannan ne don faranta musu ranar sallah, don an san ba kowa zai shiga sallah yana da hali ba. Saboda haka muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen cin nasarar wannan abu. A dama da ni akwai Malam Ali Gwale daga Hisba, akwai Malam Anas Madabo daga Hisba, akwai Dr. Umar Faki, akwai Dr. Jamilu Ajiya, akwai Gwani Malam Zangina, akwai limamin Juma'a na Makka da Wano, Malam Muktar da Wano, akwai Anas Sanata, akwai Abdurrashid, akwai Usama daga nan Zamzam Islamic Education, akwai Dr. Sani Abdullahi gaci a baya, da kuma shugabannin ƙungiyoyi na marayu, Hajiya Maryam, Hajiya Maryam Magaji, Hajiya Ramiya Safi'u Sani, Hajiya Binta Ai Waziri, a Musa. To muna fatan Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Kuma man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya na fasala kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda iyaye ma wani damuwa, Allah zai yaye masa tasa damuwar. To muna fata duk damuwar da take damu mu, Allah iyaye mana. Azumin da muka yi, Allah sa karɓaɓɓe ne. Rahama da jin kai da dacewa da daren Lailatul Qadar, Allah ya sa da rabon mu a ciki. Waɗannan bayan Allah da suka fitar da wannan dukiya domin yin wannan aiki, muna fata Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa musu albarka a cikin wannan wato wata, Allah kuma ya karɓi wannan aiki da aka yi. Sai tsokaci na mutum biyu, Malam Dr. Umar zai mana tsokaci, sai kuma Malam Zangina, sai Malam Anas, minti ɗaiɗai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Babu shakka irin wannan alkhairi abu ne da ya kamata dukkanin al'ummar da suke da dama su ga cewa sun yi komai kankantarsa irin haka. Su kuma wanda Allah ya sa abin ya zo gare su, su gode wa Allah, su kuma su ɗoro akan yi wa magabatan da suka bar su addu'a, da fatan kuma Allah ya yawaita irin wannan ayyuka na nagarta. Allah kuma ya ji kan waɗanda suka bar wannan iyali. Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya. Mu ma idan mun bar duniya, Allah ya jibinci lamarinmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Shi ko malam da sauran wanda suke ta tsayawa a kan wannan abu, Allah ya tsaya al'amuransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ainihin wato ya jinkirta mana ya kama wannan rana mai albarka ta yaya baƙin ciki ga wanda ya kamata a yaya baƙin ciki, su ne marayu. Fatan muhi ne wannan aiki Allah ta'ala ya sa a cikin ma'auni na mizani. Wanda suka yi wannan aiki, musamman hi malam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata akan su. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya zamo a cikin buƙatar dan uwansa, to Allah zai higa tasa. Yasa duk wanda yake irin wannan, yaqinan da abin da ya fara kan ya fara yake hannunsa, yana fara sai koma hannun Allah domin buƙatar jama'a yake kulawa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Marayu wani abu ne masu muhimmanci a rayuwa wanda kowa zai zama maraya. Tallafa maraya wani abu ne gaskiya wanda ba kowa Allah yake datawa ba sai wanda Allah ya zaba. Na daga cikin sirri na tallafa maraya, ma'aiki yake cewa wa yake son waye zuciyarsa ta buɗe ta kekahe karau, imani ya ƙi higa, wa yake son duk abin da ya sa gaba Allah maɗaukakin sarki ya higa ciki. To duk mai son wannan, mai son ya biya bukatarsa, Allah ya biya masa bukatarsa, to ya tallafa maraya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sama. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko shakka babu rana ce ta tallafawa marayu. Muna farin ciki sakamakon wannan al'amari, kuma shi malam da ya tsaya gurin kaiwa da kawowa gurin tallafawa wannan marayu, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaya a cikin harkokinsa. Wanda suka kawo wannan, su ma Allah tabaraka wa ta'ala ya biya bukatunsu.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyuka, kuma Allah ya sa a amfana, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tana fitowa?
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, shirye-shiryen wannan program an fara sa a ƙasa da sati ɗaya, kuma wannan alkhairin yana zuwa. Malam ya ce lallai a fara shirye-shirye saboda wannan alkhairin ya isa ga waɗannan mutane da aka tara a wannan rana domin su amfana da shi kafin sallah. Kamar yadda jawabi ya gabata, an yi amfani da ƙungiyoyin iyayen marayu wanda aka yi amince kuma aka yadda da inganci da nagarta ayyukansu wajen tattaro mutane da suke cikin buƙata kuma za su amfana da wannan abubuwa. Wannan list ɗin ya yi haɗa mutum 200. Sannan daga cikin tsare-tsaren da aka yi, an raba kati wanda waɗannan ƙungiyoyi an raba musu waɗannan katina na adadin mutanen da suka zo ta wajensu, kuma sun ba su wannan katina. Kuma wannan kati shine mutum zai zo ya nuna a nan wajen, a duba sunansa cikin list ɗin da aka yi, a tabbatar shine wannan list ɗin ya ɗauki sunan mutum, number wayarsa, adireshin gidansa da kuma adadin marayu da suke hannunsa. Idan mutum ya zo da kati aka tabbatar da shi ne wanda yake cikin wannan list ɗin nan, za a miƙa masa wannan kaya wanda ya ƙunshi shinkafa 10 kg da atamfa da mai da nama, sannan kuma a ba su wannan kuɗi 10,000 ya lissafa ya ga sun cika, sannan agaji su taimaka masa ya ɗauka ya tafi da shi. Alhamdulillah, wannan shine a taƙaice tsare-tsaren da aka yi, kuma muna godiya ga wannan ƙungiya da suka ɗauki nauyi da kuma malam da ya tsaya akan tabbatar da nasara da kuma tsarin wannan aiki. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Sannan abu na biyu na abin da ya sa muka shirya irin haka saboda abubuwa guda uku ne. Na farko, shi wannan ɗauka da muke yi yakan sa wasu su gani, su ma wani suka ga an yi sai suka ga wannan suka ce suna so za su yi. So ɗaukan an tura musu yakan sa wasu su gani sai su ma su ce suna so su yi gaba. Sannan na biyu kuma, amanar da aka bayar ɗin, wanda ya bayar tun da baya nan to zai ga gashi ma a aikace an tura amanar. Sannan abu na uku da na gaya musu, duk wanda ko za a hira da shi babu wanda fuskarsa za ta fito a nan gurin sai mu kaɗai, sai mu shugabannin ƙungiyoyin. Amma su duka ba wacce, duk in an zo wurin fuskansu za a sa dashi dashi, ba wanda za a gane wannan wane ne ko wannan wane ne. So abin da muka yi da masu recording kenan, wanda za ka ba tallafi bai kamata a ga fuskarsa a lokacin da ake ba shi tallafi. So na gaya musu da irin recording ɗin da za su yi, su yi sa dishi dishi lokacin da mutum yake jawabi, kada a ga fuskarsa. To shine ka'ida da muka yi guda uku. Muna fata Allah kuma ya saka da alheri. Yanzu za a yi sample na waɗanda za a fara miƙa wa tallafi na 10,000 10,000 da shinkafa 10 kg da kuma atamfa ta sallah da kuma mai da nama. So za mu isa yanzu gurin. Wannan atamfa ce ta sallah, wannan mai ne, wannan shinkafa ce 10 kg, wannan kuma kuɗi ne 10,000. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Kin ga sun cika 10,000. To insha Allah.
Ina Maryam, Maryam Yusuf.
Amin, amin. To amin, amin, amin. Amin.
Maryam Yusuf. Karɓi kati. Karɓi da shi. Wannan ta ba da katin ta? Wata ta ban katin. Na ke Sa'adatu. Na katin. Ba mu.
To ga kuɗi 10,000, malama. Amin, amin. Ga kuma mai, ga atamfa, ga kuma Ga naman sallah, ga kuma shinkafar sallah.
Na Fatima.
Eh, amin, amin.
Fatima Abubakar matso.
Malam da kai Umar zaka bata. Malam ba shi waya yake ko wanne ba.
Ba wannan baiwa Allah.
Habiba Muhammad.
Buɗe ka tabbatar 10,000 ta cika.
In ƙirga miki ko za ki ƙirga? In taya ki?
Za a ƙirga mata.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, cif cif.
In ga sun cika 10,000.
Tilka asharatun kamila. Allah ya sa albarka. Amin. Allah ya
ƙara buɗe, Allah ɗaukaka ku, Allah raba ku da maƙiya.
Jamila Lawan.
A hankali, naman akwai naman abin nan yana zuba. Dr. Bismillah, ga Dr. Jamilu na ba Dr. Jamilu.
Habiba Muhammad ko?
Kin ga 10,000?
Jamila, ina Jamila? Jamila Lawan.
Mala Anas.
Arama. Allah ya ba da lada.
Ina Jara Gambo?
Wannan sunna da ta infaki sai rayuwa take.
Eh, ai.
Wallahi da ta mutu. Mutum rashin amana. Alhamdulillah tana da.
Kawo ka.
To sai.
Hajara Gambo. Barira Isa.
Wannan dama gidan ƙirga kuɗi ne. Daga Dawanau yake, ai kaga dole su sun iya murza kuɗi. Mu kashewa muka fi iya. To sai ku shugaban ƙungiyoyin. A fito da shugaban ƙungiyoyi.
Saka ciki sosai.
To kuma tsoki. A miƙo wanda za ta ba. Ngo. Kirga.
Barira Isa ya
Hajja, ko ni zai riƙe miki kayan kuwa? Kin zo da mai riƙe miki kayan kuwa?
Ya ko dai in riƙe miki. Wata unguwa kike?
Rijiyar Lemo?
Ga gidana nan gefen kwata, masallacin Malam Kawo.
A to, Allah sarki, Allah sarki. To ga kuɗin ki nan 10,000. Ga kuma atamfar sallah, ga mai, ga shinkafa 10 kg, ga kuma naman sallah ne. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin.
Allah ka tsare ka kare.
Amin, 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 amin.
Bakwai. A gama lafiya. Sa a sa a cikin a ba ma aljanna.
Kin gani 10 ko?
Allah shi albarka.
Ki riƙe kuɗinki da kyau.
Ga mai.
Amin. Amin, insha Allah. Insha Allah, sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. To sai ke Binta. Ya me ya Musa ba.
Binta Abubakar. Na Hadiza Ali. Na Maryam Adam. Waye rage? Hajara. Matso ki. Hajara ma.
To ga 10,000 kinan, ga atamfa nan, ga Sa envelope ɗin.
A cikin envelope.
Ma gefe sai ki shirya su.
Ki shirya su a leda. To bismillah. Alaikum assalam.
Ga ta nan matso. Sauri da ko ɗaya.
To ga kuɗin kinan 10,000 ke ma. Kowa nasa ne shi kaɗai, ba ce wani ya raba da wani ba. Kowa nasa ne shi kaɗai.
Nan za ki je, ga ta nan, ga wacce za ta baki nan, ajiya.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. In ta aka rama kalla ce ta asharatan ta.
Eh, to ta cika. 10 ta cika. Ga kuɗin ki nan 10,000 ta. 10,000, ga kuma atamfar ki nan ta sallah, ga mai nan, ga naman sallah, ga shinkafar sallah. Waye zai riƙe miki? Ofisa riƙe mata. Eh, amin, amin, amin. Zo malam Zangi.
Malama, ga 10,000 cif. Na kadan ba a
Da amin, amin. To alhamdulillah. Dama Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'alfa huwa khairul lakum. So bayyanawa wataran yana da amfani, ɓoyewa ma yana da amfani. Mutum ya yi ɓoyayyar sadaka, ya bayyananniyar sadaka. Ita ɓoyayya ba wanda ya sani sai kai sai Allah. Ita ko bayyana za ta sa wani ya gani, shi ma ya ce bari na koyi da wani. Wataƙila da ba dan ana bayyana na wasun ba, da wasun ba za su san ma ana yi ba, ko ba san cewa ana da tsari wanda zai iya ba da dama ka sadu da waɗanda baka sani ba, wanda suke nesa a matso da su kusa. Da haka muna godiya ga duk waɗanda suka ɗauki nauyi. A wancan karon mun yi na marayu, iyayen marayu 150 a farko farkon azumi, yanzu kuma gashi an yi na iyayen marayu 200, an musu na azumi, an musu na sallah. Muna fata Allah ya sa da duk waɗanda suka tsaya wajen ganin nasarar wannan shiri, Allah kowa ya saka masa da alheri, da wanda suka ba da dukiyarsu, da wanda suka ba da lokacinsu, da waɗanda suka shirya wannan, da shugabannin ƙungiyoyi da suka zaƙulo mana domin nemo maka wanda zaka ba ɗin ma, shi ma ba ƙaramin aiki ba ne. To kuma Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.